Jiya mun ga an yi zanga-zanga. Waɗanda suka yi zanga-zanga suna ɗaukar hankalin waɗanda ba su san abin da suka yi ba. Ba su ba da gudunmuwa ga harkar tsaro ba, ba su ba da gudunmuwa ga harkar ci gaban ƙasa ba, amma sun taho suna zanga-zanga don ɗai shugabannin jam'iyyar, shugabannin INEC na ƙasa sun kwatanta adalci ga tahiyar gashi ɗaya yasa sun kato suna zanga-zanga. Sun shirya abubuwa waɗanda ba bisa ga ƙa'ida ba na tarƙaƙi. To alhamdulillahi, Allah ka yi ma shugabannin INEC na ƙasa jagora, domin sun gwada sun san aikin da suka yi. Zanga-zangar da an kai, mu mun yi mamakin zanga-zanga, don lokacin da wata gwamnati ta gabata na jihar Sokoto, akwai mutanen Raɓa da an ka zo an ka kashe mutanen Raɓa, sun ka taho nan su to su kawo complaint, sun ka taho da wasu gawawwaki, an ka hana musu ma shigowa, kai ƙarshen ta kama su ma an kai an ka tsare. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'inu basirun, la hawla wala quwwata illa billah. Da farko dai ina fara miƙa godiya ɗan wasa game da gayyatar da kai min, kuma alhamdulillahi ina godiya sosai. Allah ya saka da alheri. Na zo wannan gidan talabijin mai albarka wanda ɗan wasa ga jagoranci kuma na Alu, domin in ida godiya ta musamman ga mai girma gwamna. Mataki na farko cikin abin da ya to da ni, godiya ta musamman ga mai girma gwamna bisa ga karramawa da mutuntawa wadda ya muna ƙaramar hukumar Sokoto kuma da mazaɓin Magajin Garibi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mai girma gwamna ya mutunta mu, kuma insha Allahu za mu saka da abin da mai girma gwamna ya muna. Ya ba mu mukamai na game da tahiyatai jam'iyyar APC Sokoto da mazaɓin Magajin Garibi. Ya gwadi shi ɗan Baba Aluna, domin mazaɓin Magajin Garibi mazaɓin Baba Aluta. Alhamdulillahi, ya ba mu ma'ajin jam'iyya, ya ba mu social welfare, ya ba mu financial secretary, ya ba mu auditor, ya ba mu official, kuma muna da disable. Wannan mutunta da mai girma gwamna ya muna ya zan wajibi mu gode mishi. A ni kaina matsayin shugaban mazaɓin Magajin Garibi da kuma mazaɓin Magajin Garibi, muna godiya ga mai girma gwamna, kuma insha Allahu, insha Allahu ba za mu ba shi kumiya ba. Za mu yi duk abin da ya kamata akan mutunta da ya muna. Muna godiya ƙwarai ga mai girma gwamna. Godiya ta musamman ga mai girma Sarkin Yamman Sokoto, dattijo, jagora, haziki, Allah ka ƙara samun rayuwa ta albarka. Mai girma sanata, ko lokacin da ana gudanar da adawa ba mu san adawa ba. Duk abin da gwamnati ga iya yi ma gwamnati ta gudanar suwa ga 'yan jam'iyyar su lokacin da muna adawa, ba abin da baka yi muna ba. Balle yanzu gashi nan babu dare babu rana cikin ayyuka na alheri haƙi. Mai girma sanata, muna godiya. Kuma mai girma sanata, da yarda Allah, da yarda Allah ba za ka ji kumiya ba. Yadda ka faro abubuwan ka cikin nasara, za ka kare su cikin nasara da yarda Allah. Ina kira kuma ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Sokoto da su kiyaye da abubuwan daga zuwa suna dawowa. Jiya mun ga an yi zanga-zanga. Waɗanda suka yi zanga-zanga suna ɗaukar hankalin waɗanda ba su san abin da suka yi ba. Ba su ba da gudunmuwa ga harkar tsaro ba, ba su ba da gudunmuwa ga harkar ci gaban ƙasa ba, amma sun taho suna zanga-zanga don ɗai shugabannin jam'iyyar, shugabannin INEC na ƙasa sun kwatanta adalci ga tahiyar gashi ɗaya yasa sun kato suna zanga-zanga. Sun shirya abubuwa waɗanda ba bisa ga ƙa'ida ba na tarƙaƙi. To alhamdulillahi, Allah ka yi ma shugabannin INEC na ƙasa jagora, domin sun gwada sun san aikin da suka yi. Zanga-zangar da an kai, mu mun yi mamakin zanga-zanga, don lokacin da wata gwamnati ta gabata nan jihar Sokoto, akwai mutanen Raɓa da an ka zo an ka kashe mutanen Raɓa, sun ka taho nan su to su kawo complaint, sun ka taho da wasu gawawwaki, an ka hana musu ma shigowa, kai ƙarshen ta kama su ma an kai an ka tsare. To waɗanda an kawa hakan ga saboda ɗai sun to su kawo complaint, a saurare su ba a saurare su ba, an ka tsare su. To yau za a ta yi zanga-zanga, a ce wai ana zanga-zanga don talaka. Ai ku talaka kun san wala zanga-zangar da aka yi ba don ku aka yi ta ba. Sannan Abin da daga ɗaukar hankali wanda ga cewa wai kana siyasa ko kuma kana niyyar wai siyasa za ka yi, kana Abuja, kana Kaduna, kana Jos, ɗan jam'iyyar kai na son ya gane ka da ijiya, bai gane ka ba. Alhamdulillah, mu jagoran mu lokacin da aka yi adawa babu juma'ar da aka yi Sokoto Alu bai to an kai juma'a da shi ba. Sannan alhamdulillah, ba wai a yi juma'a da shi ba, talakawa ga juma'a da shi. A zo a dawo magariba da isha'i za ka isko mutum sama ga 1000 gidan Alu. A zo a tsaya bakin gate, a ba talaka ɗan buhun gumi, a ba shi abinci honi, ki ce Allah ya saka da alheri. Babu rani, babu damuna, ba kowane lokaci haka gidan Alu yake. In ma kana musu yoyan Alu ya zo Sokoto, ka zo gidan Alu ka ga al'umma. Har mamakin haka, ko hannu za ka gama da wanda ya zo gidan Alu, kai ka san an baka aiki, balle ka ɗauki alheri ka ba duk wanda ya zo gidan Alu. Kuma haka muka gudanar da adawa mu har ran da Allah ya ba mu nasara, gwamnati ta dawo ga hannunmu. A ce kana wata jiha kana siyasa, kuma duk wani tallahi wanda aka wa ɗan jam'iyya ba mu ga abin da an kai ba, ko gyaɗa ba mu ga ka raba ga hannu ka ba ɗan jam'iyyar ka ba. Amma kana can kana ta yawo, sai dai a ce wai Jos an yi kaza, Kano an yi kaza. To alhamdulillah, yau Kano dai aka magana, yau Kano ta dawo hannun APC. Yau ko duniya tashi da Kano tana hannun APC. Shekaran jiya mai girma gwamna Abba ya dawo, an tarbo shi da ƙarhe 11 na sahe har ƙarhe 10 na dare ba a iso gidan gwamnati ba. Da hilin jirgi har gidan gwamnati ɗan mutum na duk inda an ka to sai Abba ya tsaya da hawaye da dariya har ya kawo gida. To yanzu alhamdulillah, a arewacin Najeriya, arewa maso yamma, babu wata jiha kwara guda wadda ba ta APC ba. Don haka ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar mu na APC su ƙara gode ma Allah. Kuma 'yan adawa waɗanda adda hankali, waɗanda sun san abin da suka yi, in dai don ci gaba suka adawa, ba don wata ƙiyayya ba ko don wata manufa, to su dawo su ba gwamnatin Ahmed Aliyu goyon baya. Wallahi mu mun san mai girma gwamna ya taimaki 'yan adawa. Allah ya sani, mu da 'yan APC na gaskiya, da damuwa da bakin ciki ba abin da ba mu yi ba na hana a taɓa 'yan adawa ga wurin ayyukansu da kuma abubuwan da sun kai waɗanda ba daidai ba. Muna kallo, muna kallo abin da duk mun kasata a yi akan 'yan adawa, mai girma gwamna ya shure, ya ɗauki mataki ya hana. To wanga abin da yawa 'yan adawa, in dai ɗan adawa na kirki na wanda zai ba da haɗin kai domin ci gaban ƙasa ta yi, to wallahi dole na habi Ahmed Aliyu. Don duk mutuntawa ga wada yadda yanayin siyasa ya ba su da sun kai akan adawa su lokacin da suna riƙe da gwamnati da sun kai mana. Yau Ahmadu ya taho ya ce babu ɗan adam Sokoto, ci gaban jihar Sokoto ya kasu, ya mutunta su, ya bar su ga wuraren yan ayyukansu suna aiki muna kallo. To ya kamata duk wanda a ɗan adawa jihar Sokoto, in dai adawa ci gaba ta kai, to ya dawo ba mai girma gwamna goyon baya. Abinda duk haka ne ma kai, in dai ba wata manufa gari ka balla ka san Ahmadu ya kawo shi Sokoto. Kai har abin da baka zata ba, ci gaban da muka samu Sokoto wallahi mun gani. Yau alhamdulillahi, kwanaki ma na yi bayani irin wanga na cewa mai girma gwamna ya hidda mu kumya, ya yi abin da ya kamata Sokoto. Yanayi na rayuwa ya tallaha, yanayi na harkar ilimi ya ba da gudunmuwa, yanayi na harkar tsaro mun gani, ba wai sai an kowa ya gani da ijiya ce, babur nawa, mota nawa, jami'an tsaro kowane ɓangare, 'yan sa kai, ba inda bai zagaya ba. To harkar tsaro wani yanayi da mun ka samu kanmu na rayuwa, sai an gama da addu'a. Duk abin da wani jagora zai yi, tun da halaye na na rayuwa, mutane suna a ɗauke da waɗannan ayyuka, kuma kai jagora iya ka yi ƙoƙari ka ba da gudunmuwa kuma a gama da addu'a. Muna roƙon Allah, wannan yanayi da muka samu kamar Allah kai mana mahita. Amma Allah mai girma gwamna ya ba da gudunmuwa ga harkar tsaro da ba a zato. Sannan ga garinmu ya raya mu da gari, babu inda za ka shiga cikin garin Sokoto ba kai dariya ba. Tun lokacin da aka yi aikin Mabera, Allah ya san ban zo ni shiga Mabera ba in ba shekaran jiya ba, da wani rawun wanda an kai cikin gari da kwalbitoci. Kai ni Allah ya san inda ban san garin Mabera ba da ban iya hidda kaina. Yanzu ka diba ha gani Emir Yahaya, an mamance da yanayin Emir Yahaya, gawon nama ko ina. Ka shiga nan gidan Hulani, Kaga titunan da mai girma gwamna ya shinhiɗa ciki har da baka zato. To wani ɓangare na jihar Sokoto, ka je Illela ka ga gidaje, ka je Gada ka ga tituna na raya karkara, ka shiga nan yankin Wamakko, ka shiga yankin Bodinga, ga hinan babu inda ba a yi titi na raya karkara ba, kamar ma da ɗaya duniya ba su taɓa shiga yanayi na matsalar tituna ba. Mai girma gwamna ya ba mu takin zamani kyauta. Duk wanda ga noma jihar Sokoto wallahi ya san mai girma gwamna ya ba mu takin zamani so ɗaya, so biyu kyauta, har so uku wallahi ya ba mu takin zamani kyauta. Ya ba mu magani, ya ba mu injimin muka, ya ba mu iraruwa kyauta. Mai girma gwamna ya dawo uwayenmu limammai, ladanni, maluma. Yau alhamdulillah, ko nan ɗaya ka tsaya, ko nan ɗaya ka tsaya Sokoto, yau babu wani ɓangare na mallamai, ladanni, limamai waɗanda ba su wa mai girma gwamna addu'a.